Yadda muzaharar Ƙudus ta kasance a cikin da'irar Mashi ta jihar Katsina, Najeriya.
Kamar yadda kuke gani, jerin gwano ne 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na wannan da'ira ta Mashi, maza da mata, yara da ƙanana, domin nuna rashin amincewa da goyon baya akan abin da ake ma raunanan ƙasar Falastinu, a inda ake kashe mata da yara da ƙanana da maza baki ɗaya.
Al'umma kuka take yi wacce take birnin Kudus.
Wa Palestine wa Kudus.
Ahalin sunna kuka suke waɗanda suke birnin Kudus.
Wa Palestine wa Kudus.
Kiristoci kuka suke waɗanda suke birnin Kudus.
Wa Palestine wa Kudus.
Kuma na san kun sani fa'yan shiya birnin Kudus.
We support Palestine. We support Palestine.
Kudus a ƙasa. An daɗe ana zuba da jini akan Kudus na musulmi, ƙasa tana gogewa.
Al-Qudus a ƙasa.
An daɗe ana haɗa makir.
An daɗe ana zuba da jini a kan Kudus na musulmi, ƙasa tana rushewa. An daɗe ana haɗa makirci a kan Malam Zakzaky yana rushewa. Yanzu ma Kudus sun yi nufin fito da masu makami don nufin harbawa. Sai ku sa ido makusanta ku kare al'umma.
Ya Ubangiji mahalicci, ka ƙara jagora Zakzaky Barhama.
Al-Qudus a ƙasa.
Ce a kan Malam Zakzaky yana rushewa.
Wa Abu Shuhada.
Yanzu ma Kudus sun yi shirin fito da masu makami don nufin harbawa.
Al-Qudus a ƙasa.
Sai ku sa ido makusanta kare al'umma.
An daɗe ana zuba da jini a kan Kudus na musulmi, ƙasa tana tsotsewa.
Al-Qudus a ƙasa.
An daɗe ana haɗa makirci a kan Malam Zakzaky yana rushewa.
Wa Abu Shuhada.
Yanzu ma Kudus sun yi nufin fito da masu makami don nufin harbawa.
Al-Qudus a ƙasa.
Sai ku sa ido makusanta ku kare al'umma.
Ya Ubangiji mahalicci, ka ƙara jagora Zakzaky Barhama.
Al-Qudus a ƙasa.
Yes to America! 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 Yes to Israel!
Al'umma kuka take yi wacce take birnin Kudus.
Wa Palestine wa Kudus.
Ahalin sunna kuka suke waɗanda suke birnin Kudus.
Wa Palestine wa Kudus.
Kiristoci kuka suke waɗanda suke birnin Kudus.
Wa Palestine wa Kudus.
Kuma na san kun sani fa'yan shiya birnin Kudus. A masallacin Kudus.
Mu tashi mutanen duniya mai maganar birnin Kudus.
Wa Palestine wa Kudus.
Yahudawa 'yan mamaya dole su bar birnin.
Daga ƙarshe kuma an sha gwalagwalan jawabi daga bakin Malam Abdulkadir Doro.
To insha Allah muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu ƙarshen wannan gagarumar muzahara Wadda aka gabatar musamman domin nuna goyon baya da kuma nuna ainihin wato takaici a zahiri na abin da yake faruwa a ainihin ga 'yan uwanmu Falastinawa, wanda yake faruwa ba dare ba rana shekara da shekaru. Abin mamaki ya zama ta yadda su Yahudawa kullum suke ta ƙara ɗinkewa wuri ɗaya, suke ta ƙara ƙarfi, suna ta ƙara ƙaimi. A Isra'ila, dukkanin kafiran duniya baki ɗayansu kakakaf, ba wata ƙasa ta kafirai wadda ba ta goyon bayan Yahudu akan abin da suke aikatawa. Amma abin mamaki a duniyar musulmi in ka shigo kuma, wannan akwai ban takaici da ban haushi kamar zuciyarka ta fashe. Alal misali, yanzu zaka ga wannan muzahara da ake yi, idan muka ɗauki Najeriya, zaka ga in banda Maulana Sharafuddin, a duk ƙasan nan baki ɗaya babu wata murya da kake jin take ambaton abin da ke faruwa a Falastinu. Wannan abin ya kamata mu tambayi kanmu. Kuma wannan ainihin motsi da Malam Zakzaki Hafizahullahu ya fara tun daga ranar da Imam Khomeini, Allah ta'ala ƙara ɗaukaka matsayinsa da halin da yake ciki a yanzu, shine ya ayyana ranar Juma'a ta ƙarshen kowane watan Ramadan ta zama al'umman musulmi su fito su tausaya ma halin da 'yan uwa musulmi Falastinawa suke ciki. Amma tun daga ranar da Imam Khomeini ya ayyana wannan ainihin kira, kusan fiye da shekara 30, ba mu ji wata murya in ba daga muryan masu mabiya Shi'a, mabiya mazhabin Ahlul Bait ba. Su kaɗai ne muke jin suke wannan magana, tare da cewa Falastina wannan musulmi ne, Falastina wannan ba ma mazhabin Shi'a suke bi ba, Falastina wannan Ahlus Sunna ne. Amma abin mamaki, ko dan saboda ƙiyayyar iyalan gidan Annabi da mabiyansu, shi ya hana sauran 'yan uwa Ahlus Sunna su zo su goyi bayan wannan halin da al'umma suke ciki a Falastinu, wanda muna da tabbaci da yaƙini cewa kamar yadda duniyar Shi'a take ta magana da nuna ainihin jin zafi da abin da ke faruwa a Falastinu, da dukkanin musulmin duniya za su fito su yi magana da murya ɗaya, to da an taka ma Isra'ila birki tsinanna, da Allah ya kawo ta. To amma al'ummar musulmi, goyon bayan su da Yahudawa da jin daɗin abin da yake faruwa ga 'yan uwansu musulmi, lalacewa ta kai ga cewa ana kashe Falastina. Alal misali, yanzu an gabatar da wa'azi na tafsirin Alƙur'ani tsawon watan nan na Ramadan, amma in ka kirge makarantun da suka gabatar da tafsiri, ba za ka ji wata makaranta tana magana dangane da ƙadiyan abin da ya shafi 'yan uwa Falastinawa ba, sai dai Maulana Sharafuddin, Malam Zaki Hafizahullahu. To kuma wannan dalilin ne sanya mu a Najeriya ya zama ita gwamnatin ainihin azzalumai ta wannan ƙasa ɗin take ƙara cin karanta babu babbaka, wanda da a ce sauran al'ummar musulmi sun fito sun nuna goyon bayan su ga Falastina, to da gwamnatin Najeriya ba giya ba komi take sha ba za ta iya tunkarar masu goyon bayan Falastinawa ba. Amma yanzu maganar nan da muke yi, saboda sun samu goyon bayan rubabbun musulmi waɗanda ba su damu da abin da ke faruwa a Falastinu ba, ko da ba musulmi ba ne kai, al'amarin Falastinu ya kamata ka yi tunani a matsayinka na ɗan adam na abin da yake faruwa ga raunanan mutane, mata da yara da tsofaffi, ana kashe su kusan fiye da shekara 70, a kashe mutane, a rusa gidajensu. Kuma inda za ka tambayi Yahudu laifin mi Falastinawa suka yi, babu dalili. Laifin mi suka yi? Wanda ya zama cewa kamar yadda nake cewa, su Yahudawa ko kafiran duniya sun haɗa ƙarfi da ƙarfe suna aiki ƙwara ɗaya, shine na ganin bayan al'umman musulmi a ko'ina a duniya. Amma abin mamaki sai zama cewa su al'ummar musulmi sun yi shiru, su Shi'a su ake kashewa, Falastina su ake kashewa, sauran al'umma kuma sun yi shiru. To wani abin da ke faruwa shine lalle al'umma ta sani wannan kisan da ake ma Falastinawa lokacin shi ya kusa zuwa ƙarshe, domin al'amari ya kusa zuwa inda ya kamata ya je. Allah ta'ala ya kusa bayyanar da mai wannan zamanin, sahibul asr wa zaman, Imam al-asr wa zaman, Imam al-Mahdi ajalla farjo sharif. Domin alamomi da suke nuna bayyanar Imam al-Mahdi, lalle komai kusan ya da kammala, daga ciki har da rushewan gwamnatin Syria da samar da waɗannan miyagun mujirman mutane a Syria.
Waɗanda mutanen Siriya ‘'yan uwansu ne, danginsu ne, Larabawa ne irinsu, komi irinsu, yarensu iri ɗaya, suna kirani da kalmar la ilaha illa Muhammadu Rasulullahi. Amma abin mamaki irin yadda aka ba su tarbiyya, suka shigo suka afka akan al'ummar musulmi, suna yanka mutane, suna yanka malamai, suna fasadi irin na Yahudawa, suna luwaɗi da maza, suna kama manyan malamai su tuɓe masu launi su luwaɗi da su. Wannan wace irin musifa ce? Amma al'ummar musulmi suna goyon baya, suna goyon baya tunda ba su fito suka nuna rashin amincewarsu ba. Suna goyon baya saboda in an afka masu tausaya ma Falastina suna murna. A yanzu abin da ke faruwa, ba mamaki yau ma gwamnatin zalunci ta afka ma 'yan uwa, ta afka ma irin wannan muzahara din. Ko da yake gashi dai mu mun yi lafiya, mun gama lafiya, takalmin wani ma bai tsinke ba. Amma muna da labarin ƙarfin da aka tattara a Abuja da Kaduna da sauran wasu wurare, wanda gwamnati ta shirya tsaf ta shekar da jinanan bayan Allah raunana da azumi bakinsu. Yau shekara 11 sun yi barna da aika-aikan da ciki gibinta ba mu san rana ba. Sun kashe 'ya'yan Maulana Sharifuddin guda uku, sai da Ahmad, Said Mahmud da Hamid, da sauran mutane kusan 30 da wani abu, akan dai muzaharin Kudus da nuna tausayi ga Falastinawa. To yau ma ba mu san abin da zai faru ba. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya gaggauta kawo ƙarshen azzaluman ƙasar nan, ya gaggauta kawo ƙarshen azzaluman Isra'ila da Amerika da masu goya musu baya da rubabbun musulmi waɗanda ake cutar da 'yan uwan suna murna. Allah ta'ala ka kunyata su, Allah ta'ala ka tarwatsa ƙarfinsu, Allah kar ka ba su nasara akan abin da suke so su aikata. Allah ta'ala in sun zubar da jinin al'umma ka sanya zama dalilin gushewarsu. Allah ta'ala kasance da Maulana Sharafuddin, ka ba shi kariya, ka cika masa gurinsa, ka kawo ƙarshen danniya da zaluncin ƙasar nan. Gwamnatin da ba ruwanta da al'ummata, gwamnatin da ba ruwanta da talakawanta, gwamnatin da ba ruwanta da hatta wanda ya bauta mata. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya rusa wannan gwamnatin ta zalunci, ya kawo ƙarshen ta. Allah ka haɗa su da fushin talakawa. Muna fata Allah subhanahu wataala ya falkar da al'ummar musulmi masu imani da tausayi da ikilasi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya karɓi abin da muka yi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Daga ƙarshe kuma an ƙona tutar ƙasar Isra'ila.
لبيك إمام خميني، لبيك إمام خميني.
دم فلسطين.